ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة
A ci gaba da karatunmu, muna Suratul Baƙara, aya ta 284. Yau muna 17 ga watan Ramadan 1447, 5 ga watan uku, shida ne ko? 6 ga watan uku 2026. Za mu tashi aya ta 284, Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi, ya tabbata ga Allah, mallakar Allah ne, ikon Allah ne, gudanarwa Allah ne, kayan Allah ne, ma dukkanin fissamawata, abin da ke cikin sammai bakwai. Duk abin da ke cikin sammai bakwai, ko menene, ko wane ne, to wannan abin lillahi, na Allah ne. Wa ma, da dukkanin fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, dukansa gabaki ɗaya mallakar Allah ne, kayansa ne, shi kaɗai, shi ya mallaka, shi ya halitta, kuma shi yake gudanarwa. Wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kuka bayyanar da abin da ke cikin ranku, abin da ke cikin zukatanku, abin da ke cikin tunaninku, tubudu, kuka bayyana shi, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, ba wanda ya sani, yana nan a ranku a ɓoye, yuhasibkum bihillah, to Allah zai muku bincike, zai muku hisabi, zai bi diddigi ya tabbatar komai da kuka aikata, ko mummuna ko kyakkyawa, ko a ɓoye ko a fili, yuhasibkum bihillahu, Allah zai muku hisabi a kai. To idan Allah ta'ala ya yi hisabi a kai, ma'ana ya bankaɗo abin, ya tsinkayar da ku a kai, kun gani gashi laifinku ne ko kuma aikin ladanku ne, to fa yaghfiru liman yasha'u, sai kuma Allah ta'ala ya yi gafara, ya yi yafiya ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma ya yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komai da komai. Wannan aya ita ce mafi ban tsoron aya a cikin Alƙur'ani. Ta amma anan ina abin tsoron?
Amma wannan ita ce aya mafi ban tsoro a cikin Alƙur'ani. Imam Bukhari ya rawaito mana hadisi a cikin Kitabul Iman, babi na 57, da yake cewa babu bayani annahu subhanahu wa ta'ala la yukallifu ko la illa ma yutaq. Hadisi mai lamba ta 329 da hadisi mai lamba ta 199 da hadisi mai lamba ta 125. To a lokacin da wannan aya ta sauka, kun san sahabbai da yake suna da la'akari, suna da ilimi, suna da basira, suna da zurfin fahimta. Da wannan aya ta sauka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ishtadda zalika ala sahabati. Wannan abin sai ya girgiza sahabbai, ya musu tsanani, ya tayar musu da hankali, ya ba su tsoro. Fa atau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su mabaraku ala rukabi, sai suka durƙusa akan gwiwoyinsu. Duk sahabban gaba ɗaya waɗanda suke gurin suka zo suka durƙusa akan gwiwoyinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙalu, suka ce, ai Rasulallah, ma'ana ya Rasulallah, kullifna min al'amali ma nutiqu. An ɗora mana ayyuka da yawa waɗanda za mu iya, ba mu gaza ba, ba mu ƙosa ba, ba mu gaji ba, ba mu sare ba, ba mu daina ba. As-salatu was-siyamu wal jihadu was sadaqa. An ce mu sallah, mun yadda muna yin sallar. An ce mu azumi, mun yadda muna azumin. An ce a fita jihadi, a ba da rai, a ba da dukiya, a ba da lokaci, mun yadda muna yi. Wasadaqata, an ce mu ɗau dukiyarmu mu yi zakka, mu yi sadaka, mu kyauta, duk mun yadda muna yi. Wa qad unzilat alayka hazihi al-aya wa la nutiquha. Amma ita wannan aya da aka saukan maka ya Rasulullah ta fi ƙarfinmu, ta mana nauyi. Saboda Allah ya ce kome ya ɗarsa a zuciyarka sai ya kama ka da shi. To akwai hadisin nafs, ko akwai abubuwa da yawa da za ka yi niyya ko ka faɗa ko ka aikata ko ka ƙudire ko ka yi niyyan wani sharri daga baya ka fasa. Niyoyi suna nan iri-iri a zuciyarmu, da wasuwasi da hadisin nafs da abubuwa da yawa da suke ɗarsuwa, suke faruwa a cikin zuciyar mutane na balbalin bala'i. Wani zai bugo maka waya ya fashe da kuka, ya ce zuciyarsa tana sa masa wasuwasin ya zagi Allah ko ya zagi annabi. Daga ya bugo mai naka yana kuka, ce abin da zuciyarsa take raya masa da zai faɗa ma kashe shi za yi. To ya matsayin imaninsa? Har sahabban ma sun kai ƙara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, mukan ji wani abu a ranmu yana mana wasiyasi mummuna wanda muke tsoron mu furta shi. Sai ce kuna jin haka? Suka ce eh. Yace inna Allah tajawaz an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ta'ala ya yafewa al'ummata, ya ƙetarewa al'ummata abin da ranta ta wasu wasanta mata ko abin da yake mata waswasi a rai, mutuƙar bata furta ba, mutuƙar bata aiki ba. Da haka masu waswasi, ku kwantar da hankalinku. Za ga mutum ya bugo maka a tsorace, a firgice, a razane, yana kuka, ko mace ko namiji wanda ya kamu da ciwon waswasi, ya kamu da ciwon hadisin nafs, za ka ga yana cewa shi ko ya ma fita musulunci ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum? To kuna son ku mai da amsa wa Allah irin abin da Yahudu da Nasara da Allah ya ba su doka suka ce sami'ina wa asaina? Kuma kuna son ku faɗa haka? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masiru. Ku saba wa waɗancan da ake ce musu ga doka su ce mun ji mun ƙi, to ku ce mun ji mun bi. Idan kuka ce wa Allah mun ji mun bi, to za ku ga abin da Allah zai muku. Kuma ku ce gafararka muke nema ya Allah mahalicci mu, makoma gare ka. Sai sahabbai suka ce sami'ina wa atana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma qataraha hal qaumu zallat biha alsinatuhum. Lokacin da mutanen suka cafi wannan aya suka yadda, A yi musu binciken, a yi musu hisabin, a yi musu kwakwafin, har zancen zuciya ma duk sun yadda kawai a kama su da shi, amma sun nemi afuwar Allah da gafararsa. Fa anzalallahu fi isriha amanar rasul. Sai Allah ya saukar da amanar rasulu. A cikin amanar rasul ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. So abin da yafi karfinka, zuciyarka baka da iko akan wasu abubuwan, kana da iko akan wasu abubuwan. Wasu abubuwan kai ka kudire, kai ka yadda, kai kai amince, ko mummuna ko kyakkyawa. Amma akwai abin da ke faɗo maka a ranka mummuna wanda baka da iko da shi. To irin wannan suke so dama a yafe musu. Sai Allah ya saukar da amanar rasulu. Falamma fa'alu zalika nasakha Allahu ta'ala. Da suka yi wannan din sai Allah ta'ala ya wato yi naskinta. Annasku a nan yana nufin aka yi taksisinta, aka rage wato hukuncinta, aka kuma ba da wancan hukuncin wanda za mu ji bayani. Sai Allah ta'ala saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Waɗannan addu'o'i guda bakwai da za mu karanta su a cikin amanar rasulu, manyan addu'o'i guda bakwai waɗanda idan Allah ya amshe su to ka riga ka wuce kawai, ka gama da duniya, ka gama da lahira. Za mu sharhin su a cikin amanar rasulu insha Allah. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce na'am, Allah ta'ala na'am. Suka ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Sai Allah ta'ala ya ce na'am. Rabbana la wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Sai Allah ta'ala ya ce na'am. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirina. Qala ta'ala na'am. Allah ya ce to duk an muku abubuwan nan guda bakwai da kuka roƙa. Saboda haka sai ya zama yanzu an tsallake wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ɗarsa a zuciya wanda ya fi ƙarfinka ba za ka iya ture shi ba. Inna la tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha, ko anfusaha ba anfusuha ba, ma lam tatakallam aw ta'mal. Haddasat anfusaha kenan bihi, abin da ta zantawaranta da shi, ko haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Mutukar baka furta abin ba, mutukar ko baka aikata abin ba, to duk wannan waswasin da shedan yake sa maka akan Allah ko akan musulunci ko akan Qur'ani ko akan yan uwan abokan zamanka ko akan matarka ko akan ƴaƴanka, ka ji kawai shedan yana nuna maka wannan fa makiyinka ne, wannan cin amanar ka yake, wannan zalunta ka yake, wannan baya son ka, wannan mugu ne. Kawai ka ta kallon mutane da wani irin zato da tsammani, mummunan zato. To duk waɗannan an yafe wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi irin waɗannan, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Kace idan kuka ɓoye abin da ke cikin kirazanku ko kuka bayyana shi, to Allah yana sane da shi, ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Da Allah ta'ala ke cewa ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ta'ala ya san abin da aka asirta, wa akhfa, da kuma mafi ɓuya. Komai ƙanƙantansa, zurfinsa, Allah yana sane da shi. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ku sirranta abin da ke wato magana ku ko ku bayyana, a gurin Allah duk ɗaya ne, domin Allah ta'ala ya san abin da ma'abociyar ƙirji wato zuciya wato take ɗauke da shi. Shine wannan sai ya zama ya sauƙaƙa wa sahabbai wannan al'amari na jin nauyin cewa za a kama ka da duk abin da kai wasi da shi a ranka. Sai malamai suka ce ita zuciya matakan da take ɗauka guda wato ainihin biyar ne, amma ɗaya ne kaɗai za a kama ka da shi. Wani yana cewa maratibul qasdi khamsun hajisun zakaru fa khatirun fa hadisun nafsu fastami'a yalihi hammun fa azmun kulluha rufi'at siwa al-akhiri fa fihi al-akhazu qad waqa'a. Yake cewa maratibul qasdi, Wato matakai na nufi, abinda zuciyarka take ɗarsa maka, take sa maka, hamsin guda biyar ne. Akwai hajisun, shine ranka ya ɗan motsa maka da wani abu. Akwai khatir, ka fara tunanin abu. Akwai hadisun nafs, ku fara hira da zuciyarka tana cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To akwai kuma hammun, shine ka zabura zaka aikata abin. Walqad hammat bihi wa hamma biha. Fa azmun, sai kuma ka ɗaura zuciyarka akan lalle zaka yi din. To kullu harufi, a duka waɗancan an yafe maka su, siwal akhiri, sai azmun ɗin nan shine za a kama ka da shi. Ma'ana menene azmun a cikin laifi? Ka yadda za ka sha giya kuma ka tafi, Allah ya tsare ka, ka tafi shan giyar, ka tafi gidan giyar da kuɗinka a jihu. Kaga ka yi niyyar shan giya, har ka tanadi kuɗin giya, har ka tafi gidan giya, da kai sai ka tarar ta ƙare. To sai an baka laifi, domin ai dalilin da ya sa baka sha ba dan ta ƙare ne. Ko kuma ka tafi zaka aikata laifi, ka yi harama, misali ka ɗau makami zaka shiga ƙungiyar ta'addanci ka je ka kashe mutane. Kana tafiya sai wani ya ce maka izaltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul finnar. Idan mutum ya ɗauki makami, shi ma wancan ya ɗauko makami, kuka zo za ku yi faɗa, faɗa tsakanin musulmi da musulmi, babu wani dalili, kawai sai ko siyasa ko bambancin ra'ayi ko ƙabilanci ko dai wani abu na shiririta. To sai annabi sai ya ce falqatil, wanda aka kashe, wanda ya kisa, wal maqtul, da wanda aka kashe, finari, da yan wuta ne. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wannan fa shi ya kisa, to me ya laifin wanda Aka kashe.
aka kashe?
Sai ce inna kana harisun. Kaga akwai marmari a ransa, akwai kwaɗayi. Wannan kwaɗayin na shi ma yana so ya kashe ɗan uwansa, shi ya jawo shi ma ya tafi wuta. Kaga anan akwai yana son ya kisan, amma sai shi aka kashe shi. Son yana son ya kisan shi ya jawo masa ya faɗa cikin laifi. So da haka ashe idan kai niyan aikata sako, sai dalili ya hana ka, dalilin tsoron Allah, kai ne za ka yi sata, har ka tafi gurin satar, har ka ga kayan satar, har ka ɗauka, ko ka samu damar ɗauka, sai ka ce kai, abin nan fa ba kyau, bari na bari. To nan sai ka samu lada. Amma ka zo za ka yi sata, sai ka ga mai kayan ya zura abinsa ido, kuma ya riƙe kulki, ko ya riƙe guduma, ko ya riƙe bindiga, ko ya riƙe adda, ko ya riƙe gariyo, kuma ya sa ido. Ka zagaya gabar da yamma, kudu da arewa, ka ɗau hankalinsa, abin ya ɗauki ya ƙi ɗaukuwa. Sai ka ce kai na ma fasa. To wannan fasawa taka sai an baka alhaki, don ba fasawa ba ce ta lada, abin ne ya ƙiwa. Ko mutum kawai sai aka ce ai wane ya daina zina. Aka tambaye shi wai kai da kana zina, yanzu ka daina? Ya ce ai tsoron cutar HIV ne. Kaga ba lada a barin, bai bari don Allah ba. Amma ya ce wallahi ni kawai tunanin girman Allah ne, naga bai dace ina yin wannan abin ba, kada wata rana a faɗa wa ‘yata ko ƙanwata ko mahaifiyata ko ‘yar uwata ko kaza. Sai ya bari saboda ganin girman Allah. To wannan shi zai samu lada. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum ya yi harama akan yana son ya aikata saɓo, sai ya bari saboda girman Allah, sai Allah ya rubuta masa lada. Saboda ai yayi jarumta, danne laifin da kin aikata shi ba ƙaramin jarumta bane. Shi ce kuma idan mutum yayi harama zai aikata saɓo, sai kuma ya je ya aikata saɓon, sai a sa mala'ika ya rubuta masa alhaki guda ɗaya. Idan mutum ya yi harama zai aikata abin kirki, sai ya aikata abin kirkin, sai Allah ya sa a rubuta masa lada 10, har aka yi masa 700, har zuwa abin da ba wanda ya san adadinsa sai Allah. Idan ya harama kuma zai aikata abin lada, sai dalilin aikata ladan bai samu ba. Misali kace yau bari in je duk a masallacin nan babu, akwai randuna amma ba ruwa, bari in je in cika su da ruwa. Kana zuwa sai ka tara wani ya cika. To Allah zai baka lada, saboda dalilin kin yin abin ba daga gare ka bane, ka zo ka tara wani yayi. To wannan niyyar da kai na zaka yi abin kirkin nan, to sai Allah ya baka lada. Shi yasa ce inna fil madinati lirjalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajr, habasahumul uzru Wa fi riwayatin almaradu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki sahabbai sun yi doguwar tafiya a hau tudu a gangara, a hau tudu a gangara, tafiya kusan kilomita 770 daga cikin Madina zuwa Taboka. Sai da aka yi sati guda cir ana tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, akwai wasu a Madina, su ba su biyo mu ba, amma duk inda muka shiga sai Allah ya rubuta musu lada irin namu. Da me za su samu lada irin namu? Annabi zai ce habasahumul uzuru, suna da wani uzuri, wani bai da lafiya, wani bai da abin hawa, wani bai da kaza, da ba dan wannan larura ba da shi ma yana cikin muna wannan aikin tare da shi. Wani kuma sai da ya shirya za a fita sai rashin lafiya ya same shi, yana can gadon asibiti amma yana kukan ina ma a ce yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wannan yaƙi. To shi ma sai Allah ya bashi lada irin wannan. Kaga wannan niyya anan ta yi amfani. To wannan shine kashi huɗu na abin da ke faruwa dangane ga wato niyoyi ko harama a cikin zuciyar mutum da ke faruwa dangane ga samun lada ko kuma samun wato ainihin alhaki. Sannan kuma da wancan hadisi da muka karanta wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda sahabbai suka ce, ya Rasulallah, muna jin wani abu yana mana motsi a ranmu wanda muke jin nauyin mu furta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna jinsa? Suka ce eh. Sai ce Allah ya yafe wa al'ummata abin da take zantawa a ranta matuƙar ba ta yi magana ba ko ta aikata. Sai ce alhamdulillah lazi radda kaidahu ilal waswasa. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma waswasi. Yanzu wani waswasin ya kama shi sai ya alwala sau 10. Akwai wanda ya ce min sai ya karar da botiki guda yana alwala, yayi ya ce ba ta yi ba, ya sake wata, yayi ya ce ba ta yi ba, ya sake wata, haka zai har sai tukunna an zo dai an taimake shi. Ya yi alwala a gaban wani a ce mato ni dai naka ta yi, sannan ya tafi masallaci. Wani ya tada sallah in shi kaɗai ne sai ya kai azahar yana asuba, sai ya kai wato la'asar yana azahar. Kowace sallah sai ta tarar da shi bai gama waccan ba ko bai nutsu akan yayi waccan ba. To wannan ciwo ne. Wani kuma akan wanka ne, sai ya zo ya yi wanka ya sake, ya wanka ya sake. Wani akan alwala ne, ya alwala ya sake, ya alwala ya sake. Wani kuma akan tsarki ne, in ya yi bayan gida ko ya bawali sai ya kusa karar da ruwan famfo, ya wanke, ya wanke, ya ja, ya wanke, ya goge, ya goge, ya sunsuna hannunsa, ya sunsuna bayansa, ya sake wankewa, ya wanke da sabulu. Washi yana jin har yanzu bai wanku ba. Kaga mutum ya daɗe bayansa malam, ya daɗe bayansa saboda yawan gurza, yawan gurzan bayansa ya daɗe. Ciwo ne kuma larura ce take samun wannan. Wani kuma akan wato najasa ne, ya dinga tafiya in ya wanke rigarsa sai ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya sunsuna, ya wanke, ya wanke. Wani kuma da abu ya fallatsan masa shikenan sai ya dinga sunsuna hanya, sai ya je ya wanke, ya wanke, ya wanke. Ciwo ne, larura ce, larura ce. Akwai wata baiwa Allah take da irin wannan ciwon, ta kira ni, akara makalla, to yaushe zan zo ni a yi min hukunci? Nace wannan hukunci ko baiwa Allah? Fa ai ni ji nake na fita musulunci. Nace to kici ashhadu an la ilaha kin dawo na, wato na fita kenan. Nace a'a, ba ca da kin fita ba, wai in an ɗauka kin fita din to kamar yanzu kai ma ka ce. Nace a'a, ba haka nake nufi ba, ni ma sai mu shiga abin nan da ita. Dama da na ga kira ta kira ni sau 50 a rana ɗaya. Wannan na yi ta tausaya mata, ƙarshe rasuwa ta yi. Da na ji ba ta kira na kwana biyu, akwai ɗan uwanta shi ya ba da lamba ta, sai nake tuntuɓa su, sai ce ai wannan rasuwa ta a ƙarshe. Duk shawarar da na ba ta, nace kin ga in ma a kin yi alhakin ni yana kaina, in kin yi alwalar kar ki saki. Wani abin da ke ji a ranki Allah ba zai kama ki da shi ko biki fita musulunci ko biki ridda ba. Eh? Bata gamsu ba. Saboda ciwon ya kai ciwo. Ta irin waɗannan fa sun kai wannan yanayin ɗauke musu ma alƙalami yake. Domin Ibn Jauzi a cin al'azki ya ce idan mutum ya kai lokacin da ma zai nutso a cikin ruwa kuma ya fito yana duba inda ruwa bai taɓa ba. Ai kaga wannan ba alƙalami ya kansa. Wani ya haukace.
Nutso zai fa a ruwa, ya nutso, ya nutso, ya daɗe a cikin ruwa, ya ɗago, ko kuma yana duba ina ne ruwa bai taɓa ba, saboda waswasi ya kai waswasi. Bala'in ciwo ne. Shi yasa malamai suka ce maganin waswasi na aiki shine kada mutum ya maimaita abin da ya aikata. Idan ya yi alwala sau ɗaya, kada ya sake ta biyu. Duk yadda za ya tsaya akan ɗayan nan ta yi, ko zuciyarsa ta ce ba ta yi ba, kai ya sake ta biyu, domin ta biyun ma haka zuciya za ta ce, ta uku ma haka za ta ce, to kaga an yi ba a yi ba. To ƙara ka tsaya a ta farkon da aka ce ba ta yi ba ɗin, ka tsaya a kanta. Ko ba ta yi ɗin ba, Allah ta'ala zai yafe maka, domin wannan abin da ke ɗarsuwa a ranka ya fi ƙarfinka ne. To balle ma akwai wanda na ce masa, yanzu kai da ya dame ni, na ce kaga ka dinga yin bidiyo mana in za ka yi alwalar, tun daga waya ko na ce kawai ka sa wani ya ma bidiyo, in ka gama sai ka kalla, ko shi ma akwai kokwanto akan bidiyon. Ka yi alwala a maka bidiyo, in ka gama sai a nuna maka bidiyo ka ga inda baka wanke ba. Na ce kuma za ka yi sallah ka shiga masallaci, ka samu wani ya riƙe kyamararka ya ɗaukar maka yadda ka yi sallar. In ka gama sai a duba a ga meye bai zo ba cikin sallar. Kuma abin mamaki, da aka fara ɗaukar masa, duk ɗaukan da aka yi masa tana yin daidai, amma shi kuma a zuciyarsa bai gamsu ba, ji yake ba ta ba, kamar bidiyon ne matsala. Wannan ciwon bala'i ne fa, Allah ya tsare mutum da shi. In baka kamu da wannan ciwon ban ka game irin wannan ciwon, kai masa addu'a, kai masa addu'a, bala'in ciwo ne. Wani kuma a zuciyarsa zai dinga jin zuciyarsa tana ce masa, Allah ma kwaɗaya ne, anya kwaɗaya ne. Wata kuma ta dinga gaya masa abu akan Alƙur'ani ko akan manzon Allah ko akan musulunci. Ka ji wani abin mutum yana ce maka, kai malam, ni fa gaskiya in dai kuna yin hukunci dan Allah, ni dai in zo dan Allah, ni dai ku yi min hukunci da Allah, ni a fille min wuya. In ce wa yake fille wuya? Ba bai fille wuyanka, wuyanka yana nan akan ka, lafiyar ka lau da imaninka da komai. Annabi sai ya ce zaka sarihul iman. Na ja masa hadisi, manzo Allah ya ce wannan waswasin da kake ji shine tsantsan kana da imani. Ah, to wanda ya fitan shi yana damuwa? Ai wannan damuwar da kake ji shike nuna kana da imani ne, shedan yake so ya zo ya wasa da kai. Ga mutum yana kuka, yana ihu, yana damuwa, ya rasa inda zai sa kansa. Ashe yana da imani, tunda har zuciyarsa tana ɗarsa masa abin da bai gamsu ba, bai yadda ba, har yana kuka. Wanda iya dan ba ga can yana can yana tsiyarsa ba. Saboda haka masu irin wannan ciwon, taimakon da za ka yi musu wanda yake a fili, irin alwala, irin tsarki, irin wanka, irin sallah, to in yayi so ɗaya a ce kada ya maimaita, ya dage akan ɗayan nan. Ko zuciyarsa ta ce ba ta yi ba, ya tsaya dai akan ɗayan nan, kai ya maimaita. Ko alwala ce, ko sallah ce, ko tsarki ne, ko wanka ne, ko menene, ko wanke najasa ne, yayi ɗaya kai ya sake. Idan ka dage a haka, kai sati kana yi, sai ga abin ya tafi. Kuma da yawa waɗansu na ba su wannan shawara sun ji ba daɗi, amma da suka dage ba sa maimaitawar. Dama na ba mutum wannan assignment sai ce bayan wata ka kira ni, in ka sake kwa ka kira ni. Sharaɗin kira na bayan wata ɗaya shine in kai alwala so ɗaya, shedan ya ce ba ta ba, kakka sake. In kai wanka so ɗaya, zuciyarka ta ce bai ba, kakka sake. In kai sallah, zuciyarka ta ce ba ta ba, kakka sake. In ka sake to kakka kira ni, dan ba magani. Sakewa shedan yake so, su ko malamai sun ce ka a sake. Don ka sake kaga ka biye masa. To in dai zaka sake kakka kira ni. To mafi yawan waɗanda ba su sake ɗin ba suna jin zafin, suna jin zafin a ransu har abin ya tafi. A cikin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya ka kisa wani da ya samu irin wannan ciwon. Sai ya zo ya tambayi wani malami, malam, in na yi alwala sai in ga bata yi ba in sake. Sai ce, to ai jiya ka zo ka min irin wannan tambayar. Ce a ni? Ce a kai ne ma. Ce a malam baka gani. Ce a ban zo jiya ba. Ce to kaga tsiyar, ashe kana da yaƙinin baka zo jiya ba, amma gashi baka da yaƙinin alwala ka bata yi ba. Ce shedan ne. Kun gane dabarar da ya masa? Da ya zo ya tambaye shi akan yayi alwala bata yi ba, ya sake wata, bata yi ba, ya sake wata, sai malam ce a to ai jiya ka zo ka mun irin wannan tambayar. Ce a malam ba ni ba ne. Ya ce kai ne mana. Ya ce a ba ni ba ne. Kaga a nan ya samu yaƙini da yake ba ibada bace, shedan bai sa masa waswasi akan ya tabbatar bai zo jiya ba, amma kuma gashi ya iya tabbatar alwalarsa ta yi ko ba ta yi ba. Malam ya ce to kaga ashe duk alwalarka tana yi, shedan yana sa maka waswasi ne ayyukan ibada, Amma sauran harkokinka da kake na kasuwanci, na sana'a, na shiga, na fita, na ci, na sha, duk kana yin ƙwaya ɗaya baka sakewa. In ka ƙoshi zaka ji baka ƙoshi ba ne, in ka sha zaka ji baka sha ba ne, kai ta sha, kai ta sha. To saboda haka wannan shine maganin na filin. To shi kuma na zuciyar, tunda baka da iko a kansa, yana zuciya, wanda zai ta sa maka waswasi. Wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu wani zikiri guda uku, wanda idan mutum yana yawan wannan zikiri, sannan kuma yana watsi da abin, ka watsar da abin kawai ka shiga tunanin wani abu, to wannan abin zai tafi da izinin Allah. Wannan watsin shine in abin ya faɗo maka sai ka kau da kai ka shiga wani abin. Shi yasa ba a so mutum ya dinga zama shi kaɗan yana da irin wannan. Ka shigo cikin jama'a ta hira, ta magana, ko ka ɗauko littafi kai ta karantawa, ko ka buɗe talabishin, ko ka buɗe, ka dai shagala da wani abin da za ka yi watsar da wancan. To na biyu kuma sai ka ce amantu billahi wa rusulihi. Kai ta maimaita wannan, amantu billahi wa rusulihi. Akwai wa rasuli, amma wa rusulihi. Amantu billahi wa rusulihi. Sai na biyu ka ƙara Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na uku sai ka ce huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To in kana wannan zikirin, Allah cikin rahamarsa waɗannan sunayen da ka kira na Allah, da wannan magiyar da kai wa Allah, da wannan kamun kafan da kai wa Allah, cewa Allah ni na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka. Da shaidan ya sa maka wasu wasi, ka ce Allah na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka. Amma baka iya da larabcin ba, ka faɗa da Hausa mana. Amantu billahi wa rusulihi. Allah na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka. Dama shaidan ai so yake raba ka da Allah ko ya raba ka da saƙon da Allah ya aiko manzanninsa da shi. To sai ka ce na yi imani da kai Allah, na yi imani da manzanninka. Ma'ana na watsar da abin da zuciyata ta kawo min. Ka ce Allah Allahul ahad, Allahu samad. Allah shine kadai, Allah shine abin buƙata, bi haifa ba a fe shi ba. Kai ta karanta wannan. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To insha Allah idan kana watsar da abin, sannan kuma na biyu kana karanta wannan addu'a, to shi na zuciya zai tafi. Shi kuma na filin me maganinsa?
Kar a maimaita.
Kada ka maimaita abin da shedan ya ce maka bai yi ba. Don kayi na biyun ma me zai ce ma?
Ba ta yi ba.
In kayi na uku ma?
Ba ta yi ba.
To ka tsaya a na farko mana. Tunda zai ce na uku bai ba, na huɗu bai ba, na biyar bai ba, to a tsaya a na ɗaya mana shikenan. Tunda shi ba bai ba, a tsaya a wannan na ɗayan ka a sake. Ko ka nemi shaida ya tsaya a gaban ka, kayi alwala, kayi a gaban mutane sau uku, sau huɗu, sau biyar. To kaga ai za su baka shaida. In ka yarda da shaidar su, ko ai maka bidiyo, ko kuma abin da ya kama da haka. Duk wannan wato dan a fita daga wannan ciwon ne na wato waswasi. Wannan aya tana da ban mamaki da kuma fa'idodi. Daga cikin ban mamakinta, in ban da tadabburi na Alƙur'ani irin na sahabbai, a nan gurin ba za ka ga wani abu ba a fili ƙarara wanda har zai zama wannan aya tana cikin ayoyin da suka fi ban tsoro a cikin Alƙur'ani. Domin Allah ta'ala ta yi lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai na Allah ne, shi ya halitta, shi ya mallaka, shi yake gudanarwa. Abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne, shi ya mallaka, shi ya halitta, shi yake gudanarwa. To sai kuma ya zo da wannan jumlar, in kun bayyana abin da ke cikin ranku ko kuka ɓoye shi, Allah zai muku hisabi a kai, ya gafarta wanda ya ga dama, ya yi azaba ga wanda ya ga dama. Allah mai iko ne akan komai. To kun ga a nan ai kamar ma akwai ƙofa da Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah zai gafara. Ashe Allah ya buɗe mana ƙofar gafara bayan Allah ta'ala ya bayyanar, ya tsinkayar da mu abin da muka aikata a cikin zukatanmu da wanda muka ɓoye. Kuma Allah ta'ala ya mana abin nan, duk da yin hisabi akan abu ba yana nufin sai an sa ka a wuta ba. A gaya maka kayi ne, a nuna maka gashi kayi, ka san kuma yadda za ka yi. To sai Allah ya ce bayan haka sai Allah ya gafara da wanda ya ga dama, sai ya azaba ga wanda ya ga dama. Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Ba a rufe ayar da wallahu ala wallahu shadidul iqab ko gafurur rahim ba, sai aka ba ƙofa a buɗe.
Kenan za a iya maka gafaran, za a iya kin maka gafara, domin da yi maka gafaran da rashin yi maka gafaran duk iko ne na Allah. To wannan shi ma ƙara tsorata da Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, to sai a ce to shikenan, bayan an gama za a yi wasu azaba, za a yafe wasu, to amma dai a ƙarshe Allah mai gafara ne. Sai Allah ya ce mai iko ne akan komai, ya ba ƙofa a buɗe, ma'ana zai iya maka gafaran, zai iya kama ka da laifin. To muka duba ayoyi a baya cikin Suratul Baqara, shi yasa sahabbai sai mutum ya shekara 8 yana karatun Suratul Baqara, ba wai haddace ba shi da ita mai sauri ba, a'a, kowace aya yana la'akari da farkonta, yana la'akari da tsakiyarta, yana la'akari da abin da aka rufe ta da shi. To muka duba ayoyi a baya za mu ga akwai ayoyin da aka dinga rufe su da wallahu, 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 wallahu. To kowace aya kaga an rufe ta da wallahu, wallahu, to ka duba cikin ayar wannan sunan da aka rufe da shi, to yana da alaka da abin da aka ambata a cikin surar. Misali kun ga ana Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, saboda ya ce ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, da yin gafara ga wanda Allah ya ga daman yi masa gafara, da yin azaba ga wanda Allah ya ga daman yi masa azaba, duka iko ne da ke ƙarƙashin Allah. Tamam, muka koma ba sai mu ji wallahu bima ta'maluna alimun, abinda kuke aikata Allah yana sane da shi, na ɓoye shaida ko na ɓoye cin amana ko na kaza da haka. Sannan wallahu bi kulli shay'in alim, kamar sura ta 282, wallahu bima ta'malu 282, wallahu bima bi kulli shay'in alim, wallahu bi kulli shay'in alim, wallahu bima ta'maluna khabir, aya ta 271, wallahu bima ta'maluna basir, aya ta 265, wallahu ma'as sabirin, aya ta 249, wallahu wasi'un alim, aya ta 247, wallahu alimun bizzalimin, aya ta 246, wallahu bima ta'maluna khabir, aya ta 234, wallahu azizun Hakim, aya ta 228, wallahu sami'un alim, aya ta 224, wallahu ghafurur rahim, aya ta 218, wallahu ra'ufun bil ibad, aya ta 207, wallahu sari'ul hisab, aya ta 202, wallahu zul fadlil azim, aya ta 205, wallahu basirun bima ta'malun, aya ta 96, wallahu alimun bizzalimin, aya ta 95, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, aya ta 72, wallahu muhitun bil kafirin, aya ta 19. In ka duba mai wallahu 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 nan ka shiga ciki, zaka ga abin yana da alaka da wannan. To wannan ne daga cikin sirrin da ya tsorata sahabbai suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar da yake shi lokacin da aka waɗan sahabbai aka saukar da wannan aya suka zo suka yi wannan durƙusan suna neman a yi musu bayani, baya nan. To sai zama duk sanda yake karanta wannan sura da ya zo kan wannan aya sai ya zauna kawai ya ta rusa kuka, ya ta rusa kuka. Sai da labari ya samu Abdullahi dan Abbas, sai ya ce Allah ya ji kan Abdullahi dan Umar, ai abin nan da yayi haka sahabbai suka ji tsoro su ma lokacin da wannan aya ta sauka, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce an ɗora mana aikin da zamu iya, sallah, azumi, zakka, jihadi, sadaka, amma wannan aikin da aka ɗora mana na binciken zuciyarmu da kama mu da hatta wasi da hadisin nafs, ba za mu iya wannan ba dan yafi ƙarfin mu. Sai ce kar ku yi abin da Yahudu da Nasara suka yi, su ce mun ji mun ki, a ku ce mun ji mun bi. Shi Allah ta'ala kuka ce kun ji kun bi, to sai ya kawo muku sauƙi. Amma kun ce kun ji kun ki, sai ya ƙara tsananta muku kuma. Da haka daga cikin fa'idodin wannan aya akwai wato faɗin mulkin Allah da yalwatuwar mulkin Allah, cewa abin da ke cikin sammai an yi amfani da ma saboda saman nan akwai abin mamaki. Ita kanta kalmar saman da abin da saman yake nufi, da abin da saman ta ƙunsa, da ita kanta fahimtar menene ma saman tukunna. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Abubuwan da saman ta ƙunsa na halittu iri-iri waɗanda har yanzu ɗan adam bai gama sanin ko kaso ɗaya cikin biliyan na abin da ke cikin sama ba, kuma haka iliminsa zai ƙare. A cikin samai ɗin nan fa akwai kursi, akwai al'arshi, akwai mala'iku, akwai rayuka ma na dukkan halittun da Allah ta'ala ya waɗanda suke cikin sama da kuma rayukan muminai da suke cikin aljanna. To duk wanda ya tattaro da irin su taurari da watanni da duniyoyi da girman duniyoyin da abin da kowace duniyar ta ƙunsa da abin da ke ciki da abin da ke tsakani da jihohin saman da ƙasan da abin da suka ƙunsa Da kuma ita kanta ƙasa na abin da ta ƙunsa na halittu daban-daban, masu hankali da marasa hankali, da masu na ruwa da na tudu, da masu shiga ruwa da tudu, da wanda ake gani da wanda ba a gani, da masu rai da marasa rai. Duka waɗannan yana nuna mana faɗi da yalwa na mulkin Allah ta'ala. Fa'ida ta biyu, wannan aya tana nuna mana Allah ta'ala shi yake kula da sammai da ƙasa, yake gudanar da su kamar yadda ya ga dama, domin kayansa ne. Kayansa ne, shi yasa ce lillahi, mallakarsa ce, mallakarsa kuma shi kaɗai, ba tarayya kowa, ba taimakon kowa, ba agajin kowa, ba kuma kowa wanda ya ba shi ba. Sannan abu na uku, Allah ta'ala ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Za a fahimci wannan da ya ce lillahi, wannan khabar ne muqaddam, jaru majrur shine khabar muqaddam, wa taqdim ma haqqu ta'khir yufidul hasara wal qasr, cewa abinda Allah yake nufi cewa shi kadai ke da mulkin sammai da ƙasa, ba kowa sai shi, shi mallakarsa ne shi kadai. Saboda haka wannan aya tana nuna mana Allah ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa da halittarsa da gudanarwa. Sannan abu na huɗu, wajabcin kaɗaita Allah da uluhiyya, cewa domin ka yarda cewa komai na Allah ne, to kai ma na Allah ne. So da haka kada ka kurkura, kada ka kuskura ka sarrafa gabanka wajen bauta ga wani ba Allah ba, domin kai bauta ga wani kayi asara biyu. Asara ta farko shine kayi bauta inda ba za ka samu lada ba. Asara ta biyu kuma shine kayi bauta a inda ka aikata laifin da Allah ba zai yafe maka ban ka mutu kana yi, shine bauta wani Allah ko bauta wani tare da Allah. Sannan wato abu na biyar, tabbatar da siffofin Allah na kamala. Domin idan muka lura a nan za mu ga mulkin Allah yana da yalwa, yana da faɗi, yana da yawa, kuma komai Allah yana gudanar da shi da tsari, kuma Allah ya ɗora shi akan tsari, yana bin wannan tsarin kuma ba tare da ya saba wannan tsarin ba. Halittunsa gaba ɗaya suna kan tsari. Saboda wanda ya wannan ya nuna mana yana da kamala, yana da ilimi, yana da iko, yana ji, yana gani, yana magana, yana da izza, yana da hikima. Wannan dai yana cikin siffofin Allah ta'ala. Sannan abu na shida, tabbatar da cewa sama ashe tafi ɗaya. Sama guda nawa ce? Ulmar rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Alqur'ani ya tabbata mana cewa sammai guda bakwai ne, da nassin Alqur'ani da kuma nassin sunna da kuma ijma'in malamai. Amma ita ƙasa a cikin hadisai ta zo guda bakwai. Sai dai Allah ta'ala ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, sai ya ce wa minal ardi mithlahunna. Kalma mithlahunna zai iya komawa kan adadi, zai iya komawa kan girma da yalwa da faɗi. Shi yasa shi akwai ihtimali. Shi yasa malamai suka ce to wannan shi ma yana nuna cewa wato an yi ishara ne cewa yadda sammai suke guda bakwai, haka nan ita ma ƙasa Allah ya riɓanya ta guda bakwai ce. Sannan kuma gashi hadisi, Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna wa rabbal ardina sab'i wa ma aqalalna. Ya Allah mahalicin sammai bakwai da abin da suka wa inuwa, da kuma kai ne mahalicin ƙasai bakwai da abin da suke ɗauke da shi, wa rabbar riyahi wa ma zaraina, kai ne mahalicin iskokai da kuma abin da suka sheƙe. Wannan hadisi Ibn Hibban ya rawaito shi. To haka nan kuma wato fa'ida ta bakwai, cewa faɗaɗaɗɗen ilimin Allah wanda ba shi da iyaka, da Allah ta'ala ce wa in tubudu ma fi anfusikum. Kenan ilimin Allah ya haɗa duk abin da ya ɓuya, ya haɗa duk abin da ya bayyana, ya haɗa duk abin da ya wuce, ya haɗa duk abin da zai zo, ya haɗa duk abin da ake ciki, ya haɗa manyan al'amura, ya haɗa ƙananan abubuwa, ya haɗa abin da yake yiwuwa da wanda baya yiwuwa, kuma ya haɗa akwai, ya haɗa da babu. Domin daga cikin ilimin Allah akwai samar da abu daga babu da kuma risa da abu ya koma babu. Akwai wannan a cikin ilimi, samar da abu daga babu? Akwai wani course da ake a samar da abu daga babu? Kaga Allah bai ba dan adam wannan fasahar ba. Kawai babu ta koma akwai. To akwai tana koma babu? Akwai ilimin mai yadda babu ta akwai ta koma babu? Eh, wannan kofin yanzu za a iya batar da shi ya koma babu? Ya koma babu fa? A'a, kawai yanzu kawai a baka wannan ƙofa a ce mai yadda shi babu, me za ka yi masa to?
Misali, in ka ƙona shi sai ya koma toka, ko? To ita toka fa tana nan. In kuma toka kamar da ita wani abu, ita shi wani abin yana nan. Na'am? Allah bai ba ɗan adam basira da ilimin da zai iya ga abu akwai ya mai da shi babu ba, sai dai ka mai da shi wani abu, wani abu, wani abu, wani abu. Amma a ce ya dawo babu, ana yi? Ku ƙara bincika ne. To ko kuma samar da abu daga babu, a ce shikenan yanzu ga wani ilimi ana koyar da shi, kawai shikenan sai ka ga gida babu, sai ka ga mota babu. Akwai shi? Ko na tsafi ma irin fa'ida ne ko? Yawwa. Saboda haka wannan yana nuna mana kenan Allah ta'ala shine ya cancanci mai faɗaɗaɗɗen ilimi, mai yalwataccen ilimi. Iliminsa ya game komai da komai, yana ƙarƙashin ilimin Allah. Sana abu na takwas, gargaɗin bayi akan cewa ko da mutum ya ɓoya ba a cikin zuciyarsa wanda Allah bai yarda da shi ba, Allah ta'ala yana sane da wannan abu. Ko ka bayyana ko ka ɓoye ya rage naka, amma Allah ta'ala ya san wannan abun kuma zai maka hisabi a kai. Sana abu na tara, tabbatar da cewa bawa za a yi masa hisabi hatta abin da ke cikin ransa, wanda kuma ya haɗa da komai da komai. To amma Allah cikin rahamarsa ya yafewa wanda wasu wasu ya faɗo masa, kamar yadda muka karanta hadisin Muslim wanda ya zo a cikin Kitabul Iman, babi na 60, bayani akan wasuwasi, hadisi mai lamba ta 340 da 209 da 132, wanda sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa suna jin wani abu a ransu. Sai manzon Allah ya ce, hakika kun same shin kuna jin nasa? Suka ce eh. Yace zaka sarihul iman, ai wannan shine matsantsan imani. A wata riwaya ya ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasati. Na gode wa Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma a cikin waswasi, bai sa ku kun fita ba, amma sai ya koma muku waswasi. Sannan akwai abin da mutum zai yi niyan aikatawa na haramun ko ya harama aikatawa sannan ya bashi. To shi ma wannan kala kala ne. Nau'i na farko, ya bashi saboda Allah. Idan ka yi niyan aikata sabo sai ka bashi saboda Allah, to wannan Allah ta'ala zai baka lada saboda kaga girman Allah ka bashi. Allah zai ce ya bashi ne dan ni, saboda ni. Na biyu, mutum ya niyyar aikata saɓon sannan ya bashi ba dan wato ainihin ganin girman Allah ba, sai dan tsoro ko abin ya ƙi yiwuwa, ko ba shi da gabar da zai sata, ko ba shi da bakin da zai yi ashariya, yasa ya daina ashariya, ba bakin ashariyar, ka gani, ko ba kafar yin barnar, ko kuma ba kuɗin yin barnar. Shi yasa wani duk da ba shi da kuɗin amma mabarnaci ne, cewa yake Allah kawo kuɗi a sheƙe aya. To kada Allah ya kawo maka kuɗi kai ku ka sheƙe aya, ƙara Allah ya kawo maka kuɗin da za ka yi wato ci ayar maimakon ka sheƙe ta. Saboda haka innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sannan akwai kuma wanda zaka ga yana guri, yana guri, yana kwaɗayi ya samu damar da zai aikata abin da ba daidai ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi da niyyarsa, wato da wanda ya yi abin tsiya da shi da ya niyyar zai aikata abin tsiya amma bai samu dama ba, sun yi tarayya a cikin sabo, kamar da ya zo hadisin Imam Ahmad wanda wato abin ne wannan. Sannan nau'i na huɗu, mutum ya yi niyyar aikata sabo kuma ya yi duk abin da zai yi aikata sababin da zai kai shi zuwa ga saɓon, amma sai wani dalili ya sa ya kasa cimma buƙatarsa, wannan shi ma yana nan a cikin laifi, kamar yadda ya gaya mana hadisi wanda Imam Bukhari ya a cikin Kitabul Imani, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, da kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Fitani da Ashratu Sa'a cewa iza tawajaha almuslimani bi sayfayhima. Wannan hadisi da ya ce idan musulmi biyu suka haɗu da takubbansu, da wanda aka kashe da wanda ya kashe shi suna wuta. Aka ce ya Rasulullah, wannan shi ya kisa, shi wanda aka kashe mai laifinsa? Yace shi ma yana da kwaɗayi, ai yana da marmari ne ya kashe ɗan uwansa. Saboda haka kaga niyyarsa ba ta da kyau, ya fita da mummunan niyya, shi sa ko an kashe shi ba zai tsira daga kisan da aka yi masa ba. Haka na abu na 10 shi fa'idodin wannan aya shine tabbatar da za a wa mutum hisabi ranar alkiyama. To da haka sai ka fara shiri tun anan. Shi yasa sai da na Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kuwa kanku bincike, kuwa kanku kwakwaf kafin a yi muku. In za ka ga ɗan kasuwa wanda ya ƙware, ya san kuɗin da ke shiga, ya san kuɗin da yake fita, wani duk kwata, wani duk shekara, Sai ya tsaya yayi lissafi, ina asara ta shigo, ina riba ta shigo, ina daidai ya shigo, ina aka yi kuskure, ina za a gyara, ta ina matsala, ina aka samu kaza, wani kaya aka siyo ya riƙe kafa, wanne ne bai riƙe kafa ba. Dan kasuwa yana wannan, amma kai baka wa kanka wannan. Kai ma ka duba, aikin kirki nawa nake, aikin tsiya nawa nake yi a satin nan. Duk juma'a ma ka ce zaka wa kanka hisabi, a satin nan salloli nawa ne a jam'i, nawa ne ban yi ba, abin kirki nawa ne, abin tsiya nawa ne, ya zan yi sati na gaba na rage abin tsiya na ƙara abin kirki. Mutum ya dinga wa kansa wannan, shine abin da Sayyidina Umar yake nufi. Sannan na 11 fa'idodin wannan aya, Allah ta'ala bai sarraha, bai bayyana ƙarara cewa zai yafiyan ko zai azaban ko zai yafiyan ba. Ya haɗa abin biyu, ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. To abin da zai faru a nan shine, ka Allah ka yafe mana. Allah ta'ala sai ya kira kowane bawa, kowane bawa daga shi sai Allah, dan ka san akwai Allah, ba kowa a gurin daga kai sai Allah. Sai Allah ya ce rana kaza kayi kaza, rana kaza kayi kaza, rana kaza kayi kaza. Yana Allah gafara, Allah kai gafara. Wasu abubuwa da kake jin ba za su tonu ba, sai da an faɗa sai ya ce Allah kai gafara, Allah kai gafara, kayi kaza, ya ce Allah kai gafara, Allah ka yafe. Nan wuta ce, gabansa wuta ce, nan aikinsa, nan aikinsa. Da an nuna masa ya ce Allah kai gafara, Allah kai gafara. Sai Allah ya ce kaga duk waɗannan abubuwan da kai na suturta ka a duniya, wani bai ganka ba, wani bai kama ka ba. To yadda na yi maka sutura ɗin nan a duniya, a nan lahira ma zan maka sutura. Da haka na gafarta maka, ka wuce ka tafi. Allah ka sa mu cikin waɗanda za a wa afuwa. Abu na 12 shine faɗin ilimin Allah ta'ala, da sunansa akwai alwasi'u, wanda wato ya yalwaci komai cikin ikonsa da kuma iliminsa. Sannan na 13, tabbatar da mashi'a ga Allah ta'ala da ya ce fa yaghfiru liman yasha'u. Kenan Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sannan na 14, bayan an yi wa mutum hisabi ranar alkiyama, to Allah ta'ala kuma sai ya gafara, tunda dai kai ga laifinka, wanda kawai ba za a yafe wa ba wanda ya mutu mushriki. Laifuffuka biyar in ka mutu akan manyan su, to kama kawai ka tafi wuta da kanka. Wanda ya mutu yana kafiri, babban kafirci. Wanda ya mutu yana mushriki, babban shirkar. Wanda ya mutu yana kan munafunci, babban munafunci. Wanda sai da ya ridda ya mutu, da wanda ya mutu akan bid'a mai fitar da mutum daga musulunci. Wanda ya je wa Allah wannan ya shiga uku. Allah ya tsare mu. Muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ta'ala ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani. Kamar yadda muka faɗa jiya, mun je gidan marayu kuma mun zauna da marayun nan, mun ga abin sha'awa, masu kula da su suna ƙoƙari, Allah saka musu da alheri. Ana musu wanka, ana ɗinka musu tufafi, ana dafa musu abinci akan lokaci, ana koya musu azkar, ana koya musu sallah, ana koya musu karatun Qur'ani, ana koya musu karatun boko, har ma sun tafi jami'a. Saboda haka waɗanda suke kula mana da gidan marayu, ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka muku da alheri. Yadda kuke kula da 'ya'yan wasu, Allah ya kula da naku. Yadda kuke kula da zuriyan wasu, ku ba su ilimi, ku ba su tarbiyya, ku ba su abinci, ku kula da lafiyarsu, Allah ya kula da naku haka. Allah ya saka muku da alheri. Sauran al'umma dama muna kiransu su ma su dinga tarayya a cikin wannan aiki na alheri wanda ake yi. Muna ba da lambobi guda biyu, mun ce da 'yan social media ɗinmu su dinga sakawa. Akwai lambar Dr. Muhammad Lawan, ita ce wato mai lamba 080, ku rubuta, duk wanda yake da kuɗi ya kira shi, ba ka da kuɗi kanka kira shi. Wanda zai ba da gudunmawa ko na kuɗi ko na kaya ko na kaza, kakkai ta kiransa, ashe kai ne kawai ka ce to sai an jima, ka ce a wani sako ne nake so a tura min akawun zan bayar. To shine ga lambar sanan, ku rubuta ku ɗauka kuma ku sa a cikin shafukanku: 080 27 27 91 31 76. Wannan ita ce lambar Dr. Muhammad Lawan, ciyaman na wannan gida na marayu da kuma aikin na da'awa and relief.
Sai Alhaji Mai Gari Muhammad, shi kuma ga lambar sanan, shi kuma MTN ce, 080 34 699 699 806. Wannan ita ce lambar gidan, wata ce lambar Alhaji Mai Gari Muhammad. Waɗannan mutum biyun su ne muke ba da lambar su. Duk wanda ya kira ka a wata lamba ya ce daga gidan marayu, ko ya tura maka wani akawun ya ce na ka san yanzu mutane ana aikin Allah nan, wani sai tura akawun ɗinsa ya ta tura masa. To akawun ɗin da muka yadda kaɗai a saka kuɗi a ciki na gidan marayu ga su guda biyu, za mu karanta su. Ɗaya yana Jaiz Bank, ɗaya yana First Bank. Ga na Jaiz Bank ɗin nan, ka rubuta zero guda huɗu, zero guda huɗu ne a farko ko? Sai kuma 4 0. Bayan ka rubuta zero guda huɗu, sai ka rubuta huɗu, ka rubuta kuma wani zero, sai ka rubuta 5 3, sai ka rubuta 28, 5328. Kagan ka rubuta riƙe na ƙarshen ma shikenan, 5328. To farkon kuma 444 ne, 00 ne guda huɗu da 40, sai kuma ka riƙe na ƙarshe 5328. Wannan shine account ɗinmu na Jaiz Bank. Sai na First Bank shine akwai 2024 2024, sai kuma 17, sai 94, sai 41, ko 2024 17 9441. Ku rubuta a nan kowa ya gani, ku yayyaɗa shi a ko'ina kowa ya gani. Waɗanda suke sha'awar bayar da gudunmawa domin ɗaukar nauyi da ci gaban kula, musamman tsohon gidanmu na kun san an yi sabon gidan marayu ko yana can, mun ɗauki shi ko marayu guda 100 a gurin. Za a ci gaba da kula da su tun daga junior secondary school har su tafi jami'a insha Allah. Wannan kuma shine wannan namun da muka daɗe muna yi tun shekara kusan 20. To jama'a, naira 10 nan, naira 100, naira 50 da kuke bayarwa, su ake amfani da su wajen tafi da wannan aikin. Ku ci gaba da ba da gudunmawa, ku ci gaba da yaɗa wannan account, mu ji an cika shi da kuɗi, domin da wannan kuɗin kun san riƙe mutum ba abin da ya fi shi wahala, sai ya ci sau uku, sai ya sha magani, kula da masu kula da su. A nan da muke ƙara godiya ga Alhaji Balatinka, wanda ya ɗaukan mana ma'aikatan gurin nan ya sa su a ƙarƙashin kamfaninsa. Duk wata wajen shekara nawa shi yake biyan su ma'aikatan gurin. Allah ya saka masa da alheri. Ko muke godiya ga Sanata Ɗanjuma Goje. Shi kuma abin da ya mana a gidan nan gaba ɗaya gadajen su ya canza musu, ya kai musu gadaje, ya kai musu katifu, ya kai musu bargo, ya kai musu net, ya kuma kai keken ɗinki ko da na saƙa domin a dinga koya musu sana'a. Har yanzu kuma ana amfani da su. Su da haka Sanata Ɗanjuma Goje, muna maka godiya. Da kuma matar gwamna na yanzu, matar gwamna na yanzu ita ma tana kai gudunmawa yadda matar Ɗanjuma Goje ta kawo mana, Allah ji kanta, ta kawo mana gudunmawa. To ita ma matar wannan gwamnan tana ƙoƙarin kai irin wannan taimako da kayan abinci gidan marayu. Matar gwamna tana yawan kai taimako gidan marayu. Da haka me za a yi mata? A yi mata addu'a, kuma Allah sa gwamna ya koyi da ita, shi ma ya dinga kai kaya gidan marayu. Da haka wannan shine, muna fata Allah ya saka wa duk masu ba da gudunmawa ta abinci, ta kaya, ta kuɗi. Akwai wanda ma ya ce duk ya musu ɗinki su 200. Yaushe ne na karanta ne? Jiya ne ko? Shekaran jiya akwai wanda ya kawo ɗinki, mazan duk ya musu ɗinki, matan duka su 200 nan duk ya musu ɗinkin sallah. Ai Allah ya saka masa shi ma da alheri. Hau da haka Excellency ke ɗan zaburo mana, Excellency ya shiga gidan marayu. Malam, ina da tambaya, ina karɓar shinkafa sai in sayarwa wanda ya zo saya. In ba ni da shi a shagona sai na mayarwa mai shinkafan kuɗin shi bayan na ƙara riba na. In na sayar, malam, mai matsayin haka? Kun gane me yake nufi? Me yake nufi?
Bai fito fili ba dai tambaya.
Me ya moje? Ba shi da kaya.